Duk abin da ake ruwaitowa a dangana cewa sahabi wane ko sahabbai sun yi laifi, ya kasu kashi biyu. Ko ya zama ƙarya, mai ƙaryar ko ƙarya kwata-kwata, ko ƙaryar da aka sirka. Na biyu, abin da yake gaskiya ne, amma kuma in ka bi abin sosai za ka ga cewa ko ijtihadi suka yi, shi ko dama mai ijtihadi halinsa biyu ne, ko ya daidai ko ya kuskure. In yi daidai ladansa biyu, in yi kuskure ladansa ɗaya. Ana gane wannan? Abin da kuma ake ƙaddara ma in an ce e ɗin sun aikata wani abu, ba fa e ɗin na irin bugun ƙirji cewa e an yi ɗin ba, ba shi nake nufi ba. Ma'ana mu ƙaddara, a ƙaddara e ya tabbata wane ya yi laifi. Ina ce da yanzu kuma an fahimci abin cewa kun ce wane ya yi laifi, to mu je mu faɗe mun karɓa ya yi laifi. Shine ma'anan abin da wa ma ƙuddira, cewa zunubi ne tabbatacce a ce eh na'am, an yadda wane ya yi aikata abin da yake zunubi. To matuƙar abin da zunubin nan zai yi shine ba zai yi suka a asalin falalarsu da cewa su ne waɗanda suka riga kowa musulunta ba, su ne waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zamansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sanin da suka yi masa, da alaƙar da suka yi, da tarbiyyar da suka ɗauka a gunsa, ta ruguza duk wani mummunan abu da koda sun aikata shi. To ai dama ba ma'asumai ba ne. Ana fahimta? Domin dama ƙarshen abu dai ka zo ka ce wane yayi zunubi, sai a ce to wa ya ce maka dama wane ma'asumi ne? Ko wane yayi laifi, to wa ya ce maka wane baya laifi? A al'umman nan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'asumi guda ɗaya ne, shine manzon Allah ɗin shi kansa sallallahu alaihi wasallam. In an ce ma'asumi, shine wanda baya sabawa Allah, Allah ya tsare shi, ya katange shi daga saban Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne aka katange daga aikata abin da yake saban Allah. Kun gane wannan ai? Duk wanda ba shi ba, da Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da duk ɗan adam ɗin da za a halicce shi ko aka halitta ko nan gaba za a halitta har kiyama ta tashi, to babu ma'asumi, kowane ne. Su Shi'a suna itikadin cewa a su ma'asumai ne, kuma wannan ƙarya ce tasu. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai shine ma'asumi. Aliyu ba ma'asumi ba ne, Hassan ba ma'asumi ba ne, Husaini ba ma'asumi ba ne. An gane? Zainul Abidin ba ma'asumi ba ne, Al-Baqir ba ma'asumi ba ne, As-Sadiq ba ma'asumi ba ne, Musa bin Ja'far shi ma ba ma'asumi ba ne, Ali ibn Musa ba ma'asumi ba ne, Muhammad bin Ali ba ma'asumi ba ne. Haka har zuwa ƙarshen su duk babu ma'asumi. Har zuwa wanda ma babu shi, shi wannan na ƙaryan imamin da suke kira Mahdi na ƙarshe. Babu shi, ba a halicce shi ba dama. Wannan ƙirƙirar su ce, tatsuniya ce suka ce an yi shi alhali ba a yi shi ba. Wannan kuma zance ne da mun tattauna shi can a baya ba sau ɗaya ba. An fahimci wannan? Su a aƙidarsu suna cewa wani ma'asumi ne, wani ma'asumi ne. Ma'ana za mu zo kuma mu ji me ake nufi. Mun taɓa darasi dai akan wannan maganar isma ɗin shekaru da yawa can a baya, musamman maganar me suke nufi da wannan wane ma'asumi ɗin. Su a cewa suka yi, in an ce imami ma'asumi ne, to shine baya zunubi babba, baya zunubi ƙarami, baya mantuwa, baya kuskure, baya rafkanuwa. Ku gane wannan abun guda biyar? Musamman abin da kamar yadda Muhammad Baqir Al-Majlisi a cikin Biharul Anwar ya faɗa, shine mazhabar imamiyya, ya ce sun haɗu akan abin da wato malamansu mutaakhiruna musamman suka tafi a kansa. Na farko, da ba sa sa maganar sahau, rafkanuwa, a cikin abin da yake ba wato aka kore wa imami. Amma na ƙarshe irin su Almajlisi a cikin littafansu sun tabbatar da cewa in dai an ce wani Imamu ne, to baya mantuwa, baya kuskure, baya rafkanuwa.
Kuma ya san ran da zai mutu sai da zaɓinsa zai mutu. Wannan duk yana nan a cikin abubuwan da suka ambata, har babi babi Alkulaini ya yi a farkon Al'usul min Alkafi, ya ambaci waɗannan mas'aloli na aƙidunsu. Shi yasa har suka yi ƙoƙari suka kore hadithin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rafkanuwa a sallah, yayi qabli da ba'di, sun ce duk ƙarya ne. Saboda in suka tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, ai kaga ba za su samu tabbatarwa imamansu ba, tunda su dama imaman suke so su tabbatarwa, wanda kuma dama wannan yana cikin manhajin dukkan yan bid'a. Sai su samu wani matsayi wanda ba haka yake ba, sai su baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa maƙasudin su shine shugabansu da suke bi a wannan hanyar tasu, su zo wata rana sai su bashi irin wannan matsayin. Sai domin kaga ba zai yiwu ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu wani matsayi ba, sai kuma wani bayansa a ce ya samu. Duk kokowar da misali masu ɗariƙun sufaye suke, sai sun ce sai an tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi. Ko ai kun ga suna ta wannan kokowar, sai ta faɗa har da tsine wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba, duk da Allah ne ya faɗa a Qur'ani. Ko maƙasudin su ba manzon Allah ba ne, a'a, saboda a cikin shehunai za a zo a ce ai shehu wane ma ya sani. To kaga yanzu in aka zo aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, ai kaga hankalin mutane ba zai karɓi cewa shehu wane ya sani ba, ko ba haka ba? Haka zancen ba wai na girmama manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, a'a, na samun ƙofar da za a tabbatar wa shehunai wannan matsayi ne. Kuma haka dama duk ɗariƙar da sauransu duk aka gina su akan waɗannan al'amura, dukkaninsu, ba wai a wata ɗariƙa daban banda wata ɗariƙa daban ba.